She felt so sick and weak, but she pushed. A nan ta yi sana'o'i daban-daban ta biya kuɗin makaranta na. Up to this level. She became very weak and died. She died and left a scar in my heart. I decided sai na zo garin nan to avenge her death.
Yeah, you have to.
I lost something so dear to me. Shi ban taɓa sanin shi ba. He made us suffer. And then she died. Na ce sai na zo wannan ƙauyen, na zo na yi avenging mutuwarta.
To amma wane ne wannan mutumin? Kuma ya sunansa?
Ta ce sunansa Alhaji Abubakar. Ka san wani Alhaji Abubakar a ƙauyen nan? Wanda ya rayu a Lagos?
Ban san shi ba. Amma Miss Esther, ne miki alƙawari. Kowane ne wannan Abubakar ɗin a wannan garin sai na lalubo miki shi. Wannan alƙawari na ne.
You will?
Yeah.
Thank you. Thank you.
Barka dai, an lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Lafiya, alhamdulillah.
Lafiya Lafiya, muna lafiya.
Mun same ka lafiya? Alhamdulillah.
Madalla.
Yawwa.
Lafiya na ganka haka da sassafe a sukwane?
Lafiya ba lafiya ba.
To.
Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Zuwa ne in nemi alfarma a wajen masu daraja, masu alfarma, a taimaka min, a ceci rayuwata. A taimaka min.
Da me za a taimaka maka da shi?
Wannan
Me matsalar ka?
Allah ya taimake ka. Wannan nauyi da aka ɗora min na mai gari, shi na zo in nemi alfarma da a taimaka a cire ni daga wannan kujerar. Saboda rayuwata tana fuskantar barazana a wajen al'umma. Kuma Allah shi taimake ka, limamai irinmu ba su fiye riƙe irin waɗannan kujeru ba. A taimaka min, Allah ya ƙara lafiya. A taimaka min, a ceci rayuwata.
Kai, abin da zan gaya maka, wannan umarni ne na hakimi. Kuma dole a bi, ko ana so ko ba a so. Kuma kai ya kamata a ce ka fi kowa ganewa, ka fi kowa fahimta cewa ba a cika duniya da maraba. Duk wani jagora ko wani mai mulki dole ya zauna da maƙiya da masoya, kuma dole kowa ya yi biyayya a zauna lafiya.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah.
Wato abin da nake baku labari.
Eh, muna jin ka.
Wato wannan yarinyar 'yar kabila ta bani mamaki, ba ƙaramin ba da mamaki ba. Ka san me? Ai da ta zo nan garin da ba Hausa ta zo, ba ta jin Hausa. Amma me abun mamaki, sai gashi an wayi gari wai a hema wai tana jin Hausa. A'a. Ni fa abin ya ɗaure min kai.
To ai ba kai kaɗai ba. Mu kanmu abin nan ya ɗaure mana kai.
Gaskiya ne.
Wallahi abin nan ya ɗaure mana kai. Da munafunci ta zo, alamu ya nuna cewa da munafunci ta zo. Eh. A'a, kai.
Kai mutumin.
Mutanen Lagos.
Kai, mutanen Lagos.
Ya gida?
Mutanen Lagos.
Alhamdulillah.
Ikon Allah.
To
kun ga bara, kun ga jiya, kun ga yau. Gobe ma muna fata za ku gani.
Ai gara ma da Allah ya kawo ka.
ce ba lalle
Magana muke akan yar kabila.
Akan yar kabila.
Akan me ya faru?
Wato ina ba su labari akan lokacin da yar kabila ta zo nan garin. Ta zo akan ba Hausa.
Yes.
To amma abin da ya bani mamaki, wai sai aka wayi gari wai gashi wai Wai ashe ma tana jin Hausa. To wallahi tallahi akwai lauje a cikin naɗi.
Kai, ba kwa ganewa.
Ni fa na daɗe zargin haka, eh.
Kai, I me from Lagos. I will see 19th century. I live in Lagos. I will see ganin ɗan iska kuru-kuru.
Eh.
Na yadda.
If you hawan jirgin ruwa, jirgin ruwa in yawo cikin Lagos.
Eh.
I will see ɗan fashi, will see arnan Togo da 'yan Kamaru. I will see daga zuwanta na tabbatar da manufa a cikin zuciyarta da na sa idanta ana ni gogaggen ɗan duniya ne.
Ni na san ka sani da.
Gaskiya ne, gaskiya ne fa. Ga abin da
Ni na san ya san komai akan.
Kuma kai, yawon duniya a gaya mun. If you live in Lagos, I will meet in Dadiro, I will 'yan iska karuwai.
Jirgi ba zai gaya mai yadu.
If you dirty ask kiru-kiru ganin ɗan iska a Lagos.
You will take ciwon sanyi for you, yes.
If you forget about ciwon sanyi, ciwon sanyi is ordinary ciwo.
Ah, asibitin wa?
Is a kwanta.
Wannan.
Dan Allah, dan Annabi.
Gafara nan. Shiga mana.
Ni wallahi Allah ba.
Billahi lazi inda a Lagos ne na tattaka miki kanki. Wallahi ko mota kwana kwana ka zama ka bar gidan nan kan.
Tsalaha, zo.
Shige, Tsalaha.
Wallahi ba inda zan je.
Wallahi
Wallahi Allah.
Wallahi ba za ki koma gidan nan ba. Da na auro ki an ɗoro gidan nan akan gara an kawo min. Ni za a yi wa iskanci?
Tsalaha, babanka ne.
Ha? Kai Tsalaha, bi ta uwarka ce nonon ta kaya, ni kaya nono na ne. Wallahi.
Amma a gurinka na same shi ai.
Kai Tsalaha ina.
Kuma ni ma a gidanka ba haka na zo ba ai.
To ni a haka kika same ni, ni na lalata ki kenan. Ko kana yayin fararen mata, ina zan kai ki? Fuska kamar Kamar gwaza, tsoron ki zan Tsoron ki zan ji.
Wallahi tallahi ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah wallahi tallahi. Tsalaha, to.
Wallahi wannan inda a Lagos ne ko a Shagamu kike min haka, he na tattaka miki kai. Wallahi ne fare.
Wallahi ba zan je ko ina ba, ka karɓi ɗan.
Wallahi ke shige. Tab tab shige. Shege mai kama da kurege. Shige shige. Ku je ku tafi.
Tsalaha.
Shige, wallahi zan miki ta 'yan hoki.
Tsalaha.
Wallahi ne miki ta 'yan hoki. Ni za a yi iskanci, inda lokacin ma ina ganiya ta ne, wallahi faretin sojoji zan akan ki ko miki kwaɓan ƙasa tattaka ki. Inda a Lagos ne ko a Shagamu tattaka ki, in yi fareti da ke, wallahi tallahi in ta maula da ke.
Yanzu wannan human right ta ga wannan za ta ƙyale?
Kashe shi za ta yau.
Ka duba ka ga cin mutum.
Hamidu, waye Hamidu zai gani?
A'a, muna ɗan hira ne dai haka.
Wai ku haya kuka zo kamawa?
A huta dai muke. Muna dai huta.
Ƙofar gidan ubanku ne? Ku ban nan gurin. Shege baki kamar an kira kare ya waiwayo. Za mu gaure da ku ne, zaman da kuke min kenan a nan. Ku ne min fitina, ku ne min fitsara, ku ne min iskanci. Au. Shi ne kuma na a nan ƙofar gidana abin kuma duk ya ma shige ma kaina. Ya zo har ƙofar gidana ake zuwa a taro. Ku ba gida za ku kama na haya ba, ba komai ba. Ku zo kuma inda tsohuwar mata ta faɗa, kuma kuna dariya kuna mammotsa baki kamar zomo yana cin salak. To na ga ɗan ƙwal uban da zai ƙara zuwa ƙofar gidana ya zauna, ni Garba Dillali. Kai! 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 Wallahi ka kiyaye ƙofar gidan nan. Zo nan. Zo, zo. Da kai ake haɗuwa ake zagi na ko?
Oga ba ni fa, oga ba ni ba ne.
Kai ka san halin garus caretaker.
Oga, wa'annan ne fa. Ni oga, ni na yi da kai ko ji ne ana yi da kai, ai dole in kare ka, in kare mutuncinka.
Hege nawa.
Ai da kai muka yi zaman gindin gada.
Gaskiya ne.
Oga.
Ai na daɗe ban ganka ba ne.
Ai bari in gaya ma.
Eh.
Abin da kai yayi daidai.
Eh. To ai ka gane shi munafunci ba shi da daɗi.
Idan baka ci kutumar uban mace ba, ita ya tema gashin tsaf. Ai ka san, bari in gaya maka.
Eh.
Ai su cizon damo suke. Mace in ta ciza ba ta rintsa ido take.
Rintsa ido take. To ai ba su gane ba ne.
Gane da kai mata haka.
Ni kuma kada ne ni in na kafa, in dai na kafa bakina na gaɗa, sai ya tsutsa nake cirewa.
Da na ga fuskarka.
Eh.
Sai na tuna fatanyar da ne noma bara.
Allah malam.
Alƙur'an kamar kure da adin guru kwaɗo.
To ai wannan magana da kake yi, wannan magana ce ma ta raini. Ai bai kamata ba ka ƙara ma furta wannan magana ba. Kuma abin da ke so gane.
Allah shi taimake ka.
Daga ni kar ka ƙara gaya wani wannan magana. Ai sai ka sa a raina mu, a raina wannan fada, a raina hakimi, a raina mulki gaba ɗaya. Kar ka sake wani ya ji. Kuma umarni na hakimi, bakin alƙalami na gaya ma ya riga ya bushe. Ka je ka ci gaba, ka ji ai.
Allah shi taimake ka, wakilin hakimi. Na ji, amma ina roƙo guda ɗaya, a taimaka min da addu'a. Ina fuskantar barazana. Ni na san me nake ji. A taimaka min, ina fuskantar barazana, waziri.
Ina liman ma zan kira ka yau.
Haka ne sunan dama.
Ka san Allah, idan ranka zai fita, in za ka mutu sai ka yi mulkin nan.
Subhanallahi.
Kuma bayan ni kar ka kuskura wani ya ji maganar nan.
To an gama.
Za ka ja mana raini.
To shikenan.
A je a yi mulki.
Na baka lafiya. Amma ina fuskantar barazana. Eh, ina fuskantar barazana.
Na dai gaya ma.
Eh, ina buƙatar Ina buƙatar addu'a.
Idan ranka zai fita sai ka yi.
Eh, ina fuskantar barazana. Ina fuskantar barazana.
Kuma an bada shashanci, a naɗa ka a mulki ka riƙa cewa wai a cire ka, a cire ka, saboda da za ka ja mana raini ka sa a raina mu.
Idi Zaki.
Ranka ya daɗe, wannan shawarar da na baka ita ce dai hanyar da za mu bi mai maganin matsalar mu.
Wacce fa?
Wanda na kawo maka na ce a je a nemi wannan yaron tantiri, Audu Mada. Ka san yaron nan tantirin ɗan iska ne, kuma kowa ya shaida da haka.
Na sani.
Kaga wannan idan ya shigo garin nan aka zo aka yi sare-sare aka kashe mutane, wannan zai tabbatar da babu tsaro a wannan yanki namu.
Dan dakata mini. Ai duk mun yi wannan maganar da kai kuma duk naji. Idi Zaki, anya ayi haka? Anya ayi haka kuwa?
To ai wannan ita ce hanyar da za mu samu kuɗi kuma kai ma a da maka da sarautarka.
Gaskiya ne. Kuma ni dai sai yanzu ma na ƙara gamsuwa da wannan bayanin naka. Na karɓi wannan shawarar, na yarda da ita. Duk hanyar da zan bi kuma duk abin da zan yi kuma duk abin da zai faru a garin nan akan rawani na ya dawo, na yarda a yi. Kuma na tabbatar da kai ma haka abin yake a wajenka.
Haka yake.
Ka san shi lalatacce a gari yana da rana.
Gaskiya.
Komai lalacewarsa akwai lokacin da zai maka amfani ya kare maka mutunci.
Ne wannan.
To Audu Mada ba ƙaramin hatsabibin mara mutunci bane, mara kunya kuma tsagera kuma mai hallaka da mutane.
Gaskiya ne.
Kaga da shi da Awwalu Mai Odo ba da Aminu Dan Shila ba duk garin nan ba cikakkun yan iska irin su wanda yanzu za su iya ɓadda mutum. Amma shi Mada ɗin tunda mun fi kusa da shi, ka gane?
Kuma ya fi tawaga ai.
Ya fi tawaga, ya fi marasa mutunci a ƙarƙashinsa. Mu je mu same shi mu ba shi wannan aikin. A zo a tada hargitsi da fitina, a yi sare-sare, a yanke-yanke, a kashe-kashe a garin nan. Kaga gari babu zaman lafiya.
Ba zaman lafiya, gaskiya ne.
Amma kafin wannan lalataccen baƙin tsinan nan, munafikin nan, mai gemu ya na bunsurin ƙauye, shi wannan maliman ba, mu je mu same shi, gani ga ka gashi, mu nuna mai ba komai, mu nuna mai komai ya wuce, muna ma tare da shi.
Na gane wanda kake nufi.
Mu je mai da sakakkiyar fuska. Kaga duk bala'in da ya afku, duk abin da ya faru, babu yadda za a yi zargin a ce mu ne.
Babu.
Ko ba haka ba?
Babu.
Kaga wanda ai ita ce shawara.
Kuma wannan shawara ta kamata yi.
Shine ciki lafiya baka lafiya, dan wasa lafiya, mai kallo lafiya.
Kallo lafiya.
Kuma har yanzu ina takaicin abin da aka yi muku da kai da Alhaji Nabil. Har yanzu ina takaicin wannan, kuma sanadiyar munafurcin wannan bakin tsinan nan. To kowa kowa ya ci tuwo da mu miya ya sha.
Gaskiya ne.
Mu ne maganin sa.
Gaskiya ne.
Na daɗe na gaya mai, na ce ni warki ne, ni daidai nake da ƙugun kowane irin kangararre a garin nan.
Yanzu ya kamata mu same shi da wuri.
Mu je.
Eh.
Mu je don Mu je.
Kan ya tashi daga majalisa ko? Daga makaranta.
Mu je, ai ina jin daɗin zama da kai. Duk inda ɗan iska ya kai mara mutunci ka kai. Eh, ka kai Idi Zaki. Eh, zo mu tafi.
Yadda na gaya muku rannan da kuka zo, ni dai abin da na faɗa rannan fa gaskiya na faɗa. Ni da na zo garin nan, na zo ne da niyan in kyautata wa mutanen garin nan.
Ke dakata ki ji.
Babu wata makaranta da zaki wata gododo da ke kice zaki je wata makaranta. To bari ki jin gaya miki, talla zaki mun ki dinga sa wannan nace fa dai in biki talla ba, na rantse ba ke ba cin abinci a gidan nan. Saboda haka idan kin ƙarasa kai auren, in kika girma sai a je a miki aure, ma ba magana karatu.
Ki ji tsoron Allah, Hurera. Baki ba yarinyar nan komai ta ci ba. Yanzu kin ɗora mata tallar ta tafi, ga rana ana yi, ta dinga hajijiya, ta je ta faɗi ko jinin ta ya hau. Ga bakin ciki, ga ɓacin rai, ga yunwa. Wallahi ki ji tsoron Allah.
Ai ma.
Dangware.
Cika umarnin.
Ya zama dole ne mu ɗauki mataki.